Assalamu alaikum, hajiyan Allah.
Na'am.
Ina miki fatan alkhairi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To hajiyan Allah, yau dai ga ki ga a Karaɗa.
Haka fa.
Kuma ni a Karaɗa, garin Karaɗa, wannan Karaɗo inda na yi babban kamu, masu kallo da masu sauraron mu a wannan tasha tamu mai farin jini.
Masha Allah.
Na kama muku wata gundume miya ƙatotuwa gegiya daga cikin mawaƙar wannan masana'anta ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Sai dai ba zan ari bakinta in ci muku albasa ba, in ci mata albasa ba. Waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi, kuma dama mawaƙiya ce. Ya sunan malama?
Sunana Fatima Ibrahim Khalil, wacce aka fi sani da zabiyar mawaƙan ma'aiki kuma zabiyar alan waƙa.
Alhamdulillah.
Na'am.
To jama'a, kun ji daga bakinta. Zabiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kuma zabiyar Alhaji Aminu Dilladan Abubakar, wanda kuka fi sani da alan waƙa. To Hajiya Fatima Khalil.
Na'am.
Na jima ina jin waƙoƙinki, kuma su ma masu kallo sun jima suna jin muryoyinki.
Haka ne.
Sa'annan akwai waƙoƙi da kika yi su masu ɗimbin yawa, wanda ina jin iya tattara alƙalaman su sai ke da kika yi. Ke ma ɗin muna tunanin za ta iya ƙwace miki, sai dai wanda Allah ya sa hankalinki ya kai.
Gaskiya sai dai a yi haƙuri da iya wanda aka ji.
Yau. To.
Saboda abin da yawa.
To wai dambu aka ce In dambu ya yawa baya jin mai.
Ya yawa wai. Baya jin mai. Amma can an juya mai drum guda zai ci.
Eh, zai ci har ma ya wuce shi.
Eh, za a ga kana ɗibowa ma yana biyu.
Eh, haka ne, yana naso ba.
Masha Allah.
To kun ji ba, da yake kun ga a harkar dama harkar ce ta basira, ta fasaha, ga yana har ta shigo da wata fasaha ta ƙara muku. To Alhaji ya Fatima Khalil.
Na'am.
Ya aka tsinci kai a cikin wannan sana'a ta waƙa? Mafi akasari muna fira da mawaƙa daban-daban, kowa ya ba babu ya yana ba mu bayanin ta yanda ya tsinci kansa a wannan sana'a. Ko Fatima Khalil a irin wannan layin ne, ko ita nata layin daban ne?
Babbar magana. Gaskiya tsohon labari ne sosai.
Ta masu kallo, muna so Fatima Khalil ta ɗan gutsuro mana daga cikin tsohon labarin dan kusan da wa kuke tare da ita. Kila ta kasance ta ga jiya ta ga yau, don an ce in kun ji wani ba banza ba, in ba a sha dare ba an sha rana.
Haka ne. Akwai gaskiya ba tun yau na fara wannan sana'ar ta waƙa ba. Aƙalla dai yanzu zan sami kamar shekaru 23. Tun 2003.
Aka fara sana'a.
Eh, muna yin waƙe a Islamiyya, amma kuma gaskiya ba daga Islamiyya ɗin na fara waƙa a studio ba. Daga baya ne, akwai wani bawan Allah da ke zuwa unguwarmu. To idan ɗan fim suka zo za su yi shooting, sai mu zo, sai ya ce sun zo, sai mu tambaya a gida a bar mu, sai mu je kallon su.
Wato idan 'yan fim suka zo za su yi shirin fim ɗin a
Eh, su Ali Nuhu suka zo za su yi shooting fim, sai mu je kallon su suna fim. To tun daga nan sai na ji ina so in yi fim, sai aka ce min gaskiya fim na da wahala, ba a cika yadda a ɗauki mutum ba sai idan da akwai ƙwaƙƙwaran Dalili, eh.
dalili. Haka ne.
Sai na ce to shikenan, na haƙura. To kuma dama ni kan in dai rera waƙa ce tun a lokacin, na gaya maka tun daga Islamiyya muna yi, muna waƙe. To gaskiya duk wata waƙa da za a yi zai yi wuya ban iya rera ta ba.
Allah.
To kai sai shi kuma wani da ake ce masa Dan Magyazo, shi ya ban shawara cewar ko za ki fara waƙa? Sai na ce mishi waƙa? Ya ce, na ce kai ba fa za a yadda ba a gida, bar ganin ina zuwa kallon nan.
Ba
Shi ma ɗin ana yi min sharaɗi lokacin da aka bani in dawo. Ya ce Allah ki gwada.
Tarbiyya da irin na magabata.
Eh, ya ce ki gwada. Na ce to shikenan. Kamar dai da wasa dai da wasa dai, mahaifin mutum bai yadda ba, a hankali hankali. To ni ko da ya ce min bai yadda ba, ban yi ba. Sai da na jira, na yi ta haƙuri, ina ta rarrashin shi, kuma ina ta gaya mishi yadda abin yake, ba yadda yake tunani ba ne, sana'a ce da zan fita in je in yi in dawo, a sallame ni hakki na in dawo gida. To a hankali a hankali har dai Allah ya sa sai ya ce to ya yarda, amma fa kar ya ji kar ya gani. Na ce in Allah ya yarda babu. To gaskiya alhamdulillah har yau.
Alhamdulillah.
Eh.
Wannan mataki ne nasara.
Na'am.
Kuma alhamdulillah haka ake so, don abin da za ka yi ka nemi yardan iyaye, idan ka sami yardan su za ka ga hasken abin, kuma za ka ga falalan abin.
Gaskiya ina gani, alhamdulillah.
Kuma dukkan sheri Allah zai kawar. Hajiya Fatima Khalil, dama kamar yadda kika faɗa, an tsinci kai a kan daga kan Islamiyya.
Na'am.
To da dama mawaƙa irin na wannan masana'anta za mu iya cewa da haka muka fara, ake cewa wai kuturu ya Yawwa.
ga mai kasbi.
To duk irin haka ne. To Hajiya Fatima Khalil, a cikin irin waƙoƙin da kika yi, ko kuma na san an yi gwagwarmaya da mawaƙa daban-daban wanda suka yi shuhura, suka yi shahara. Da wani mawaƙi kika fara waƙa?
Mai kallo zai so ya bayyana masa, zai so kuma a ce kin bayyana masa irin fitattun waƙoƙin da kika yi.
To gaskiya mawaƙin da na fara waƙa da shi ba waƙoƙi yake yi na soyayya ko wasu fitattu ba, waƙoƙin siyasa yake yi, kuma lokacin gaskiya in yayi su ma kawai daga shi sai inda ya kai waƙar. So bayan shi ne dai na zo na yi waƙoƙi da mawaƙa daban-daban.
Na'am. Kamar suwa da suwa?
Kamar mai gidana ɗin Alhaji Aminu Din Ladan Abubakar Alan Waƙa. So kamar su Umar M Sharif, kamar su Baban Chinedu lokacin da yake waƙa, kamar su Abubakar Sani, kamar su Suleiman Mai Sukus.
Suleiman.
Yawwa, ga su nan da yawa, har kuma zuwa 'yan yanzu waɗanda muke waƙoƙi tare da su, su Bash A. Adam, su Sadiq Sale, su Abdul, wannan Salim Smart. Ga su nan dai da yawa, ku yi haƙuri wanda ban faɗo ku ba. Iya abin da ya zo min kenan a kaina.
To na san dama kowanne zai so a ce ya so a ji sunansa.
Haka.
Sai dai kamar yadda muka yi shimfiɗan mashirin, mun faɗi wani kalma da Malam Bahaushe ya faɗa. Ya ce idan dambu ya yawa baya jin mai.
Baya jin mai.
To Hajiya Fatima Khalil.
Na'am.
Za su so masu kallo a ce kin rera waƙan ki daga cikin irin waɗannan mawaƙa da kika yi da wanda kika yi musu kuka yi tare, kamar Sadiq Sale da kika ambato, ko kuma dawo farko shi kansa Aminu Din Ladan Abubakar Alan Waƙa, da wani waƙa kuka fara tare da shi?
A waƙoƙin da muka fara, waƙar da muka fara tare da shi ta wani kwamishinan 'yan sanda ne. Yana cewa kwamishinan 'yan sanda Umaru Usman Ambarsa ka biya, ka zamo linzami mai maganin sakakken doki ka biya. A yanzu kuma akwai waƙoƙin da muke yi waɗanda aka sake su yanzu ta na shi sarki mai martaba Sarki Aminu Ado.
Sarkin Kano.
Waƙar Basasar Kano. San kana ɗan adan kanawa, Aminu Kano, Aminu Kano ya tsaya. Gamja ana sara ka toho, ka sa makiya karaya.
To masu kallo, kun ji dai fa baiwar kaɗan daga cikin baiwar da Allah ya ma wannan mawaƙiya ta ɗauko.
Akwai su Sadiq Sale, kuma akwai waƙoƙin da muka da su kamar su Buri. Tuntunin na sai da ka uban ƴaƴana, shakuramin ka kana a cikin kalbina. Kai ajiya a cikin rai ba da shiri ba, yadda na so ka kaso ni ka min maraba.
Kan Allah.
Ku yi haƙuri, abin da ya zo kenan na Sadiq Sale.
Haka ne.
Abubakar Sani, akwai zanyo ka na kayi, ni yau yaya zan yi, kar da ka bar ni, kar ka bar ni, kar da ka bar ni ɗan baiwa.
A wannan waƙoƙi duk na ji su.
Tafiyar da za ka yi, Rabbana ya kai ka lafiya. A dawo lafiya, in dai da magani a duniya sai ka samu.
Ran giran giran ran giran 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 giran.
Kamar su Umar M. Sharif, akwai su garinmu da nisa, tazara san ba za ta hana ni na zo ba. Idanu ganin ka suke marari, ba zan so rabuwa da kai ba. Kamar su Bash A. Adam.
Kamar su Bash Adam.
So akwai Allahu gabawan kanan, Kewa nake yan bayanan.
Allah sarki.
Kare shi Allah ko ina yake, kasa ya tuna da ni. Kula da shi namijin gari, ya fi min maza miliyan 100.
Sarki.
Na ƙuna ba na jan bari a kansa ku yi mini uzuri.
Ka masu kallo da masu sauraron mu, nan ake cewa bawa da bakinsa ba za a sai da shi ba.